A wajen psychologist suka ce hauka ya rabu gida huɗu: akwai bad mad, akwai angry mad, akwai sad mad, akwai kuma glad mad. Ma'ana, mahaukaci na gaske mai cin kashinsa, mai zama a bola, ko mahaukaciya ta gaske. Mahaukaci na biyu mai fushi, ko da yaushe a cikin fushi yake. Mahaukaci na uku kuma ko da yaushe a cikin tsananin baƙin ciki yake da damuwa. Sai kuma mahaukaci na huɗu ko da yaushe a cikin dariya take da ƙyalƙyala dariya da fara'a, haka kawai ba abin da aka yi mata. ‘Yan uwa, yau za mu yi muku bayani akan mental disorder, ma'ana ciwon hauka ko taɓin ƙwaƙwalwa. According to neurologist, masana ilimin hanyoyin kai saƙo na nervous system, jijiyoyi da suka shafi ƙwaƙwalwa da abin da ya shafi laka, spinal cord kenan, da kuma nerves, suka ce there are 300 mental disorder listed in DSM, ma'ana aƙalla wajen 300 nau'i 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 na hauka da aka tabbatar da shi a bincike da manazarta suka yi na DSM, ma'ana Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorder na duniya da suka tabbatar da haka. Daga cikinsu za mu lissafa 'yan kaɗan daga ciki, kamar guda shida ko zuwa guda bakwai. To, me ake nufi da ciwon hauka? According to neurologists suka ce is a wide range of conditions that affect the mood, thinking and the behavior na mutum. Ma'ana, wani yanayi ne da mutum yake shiga da yake samun taɓi a tunaninsa da ƙwaƙwalwarsa da hanyoyin kai saƙo da yake kasa sarrafa su. According to neurologists suka ce daga cikin nau'in hauka akwai clinical depression. Shi wannan nau'in hauka ne da damuwa ce take sa shi. Kaga mutum haka kawai, me ne yake damunsa, dandanan ya zare ya zama wani iri, baya son zama cikin mutane, haka kawai ya fi son shi zama shi kaɗai. Ba fa aljanu ba, ‘yan uwa, ba hauka kuma na shafi sihiri ba. A'a, wannan damuwa ce. Wani za ga kuɗi ya samu yanzu kuma ya talauce, ko wani mukami ya samu yanzu kuma babu, to ya samu taɓin hankali kenan. Akwai kuma wanda suke cewa anxiety disorder, shi ma kusan wancan ɗin ne amma bambancin su kaɗan ne. Shi ma damuwa ce wacce ma ba ma ya son shiga cikin mutane kwata-kwata, ko ba ta son shiga cikin jama'a. Akwai na uku da suke cewa bipolar disorder, wanda shi kuma wani abu ne da yake sa mutum dandanan za ga yana dariya, kuma dandanan za ga ya ɓata rai, yanzu yake fushi, yanzu kuma yana ƙirƙira dariya. Kai in ka takura shi ma sai ya ce zai ma tsallen 'yan cana, duk fa a cikin shi a ganin sa daidai yake. ‘Yan uwa, wani babban malami yake cewa kullum mahaukaci da yake kan bola yana ganin ya fi kowa gane rayuwa, ya fi kowa gane jin daɗi, ya fi kowa zama a cikin yanayi. Daga ranar da ya gane yana cikin kuskure, daga ranar ya warke. ‘Yan uwa, daga cikin nau'in taɓin hankali akwai wanda muke cewa dementia. Shi kuma wannan wani irin ciwon mantuwa ne na ban mamaki, yanzu nan aka yi abu da mutum ya manta, kuma zai dage shi san ba a yi ba. Kaga wannan taɓin hankali kenan. ‘Yan uwa, shaye-shaye, shan wani abu na ƙwaya, shan duk wani abu dangin syrup yana iya sa ƙwaƙwalwar mutum ta samu matsala, wanda ba ko wani abu ne taɓin ƙwaƙwalwa ba, wani abu ne da ya shafi wani baƙon abu da aka ci ko aka sha ya haɗu da jinin mutum ya shiga ƙwaƙwalwarsa, abin da suke cewa central nervous system, wanda mun ce ita ce brain, da kuma wani abu na spinal cord. Daga nan wannan abun ya gurɓata ta hanyar kai saƙo ihe daɗe tsakanin ƙwaƙwalwar mutum, shikenan mutum ya samu taɓin ƙwaƙwalwa ta inda zai dinga yin abu negatively, ma'ana ba daidai ba. Idan mutum ya samu taɓin ƙwaƙwalwa, in ji masana suka ce zai rasa abubuwa da dama kamar kunya, tsoro,